Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innani ta ɗago kai ta dubi Sana yayin da ta gama kece kwalliya ta ce, "Wai ko mun kusa samun sarki ne?" Sana ta ce, "Oh, kaga tsohuwa da tsoho. Kina kwance magashiyan amma idanuwanki yana kaina? To ni bana son haka. Ko da na zo gidan nan ma kin san da biyu." Innani sai ta ja baki ta yi shiru. A ran tana ayyana, wannan yarinya kin yi gadon uwarki, domin haka Rahina take da rashin girmama mutane. Sana ta miƙe tsaye tana fesa turare, babban burinta bai wuce ganin sanyin idaniyarta ba. Bola ya iso unguwar ya kira ya shaida mata, ta yi saurin fitowa ta tsaya a gabansa tare da lumshe idanuwa. Fuskarta kumshe da murmushi. Babu wanda ya magana a cikin su tsayin wani lokaci. Sai daga bisani ta buɗe idanun hannunta ƙirji ta ce, "Da gaske hasken ruhina ne a gabana?" Bai ya bata amsa ba, illa murmushin da kawai yake kwaranyo mata. Ta ƙara lumshe idanuwa ta ce, "Ba zan yi misalta maka daɗin da nake ji ba da ganin ka, my love. Wallahi ban sai na tsananin son ka ba, sai na kwana biyu ban gan ka ba. Don Allah kai ma kana jin yadda nake ji kuwa?" Ya sake haske da murmushinsa kafin ya ce, "Ko ma fiye da ke, domin ko bacin kirki bana samu saboda tunaninki. Alƙawari ɗaya nake so ki yi min, Sana." Ta buɗe ido sosai a kansa ta ce, "Sai ka faɗa, so nake ki min alƙawari komai rintsi komai wuya ba za ki rabu da ni ba." Tana dariya ta ce, "Wannan kawai?" Ya ɗaga mata kai ta ce, "To na yi maka alƙawari ruwa da iska, hadari da damuna, kunci ko tsanani ba za su raba ni da kai ba." Na gode ƙwarai Sana, ni ma na yi miki alƙawari, ko da za dinga yankan naman jikina domin na rabu da ke ne ba zan rabu da ke ba, mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Ya magana musuluntar taka? Ina kan bakana zan musulunta. Ba su ba tsammani. Motar Alhaji Adam ta tsaya daga gefen su. Hankalin Sana ya matuƙar tashi. Murya tana rawa ta ce, "Bola, na shiga uku, ga abba na nan." Da sauri Bola ya kai dubansa inda motar take. Har ya fito ya tunkaro su. Sana ta ce, "Sai mun yi waya." Ta ruga cikin gida. Alhaji Adam ya ƙaraso inda Bola yake ya ce, "Ba na raba ka da 'yata ba?" Ya shiru kansa a ƙasa. Alhaji Adam ya damke fuska. Yana nuna Bola da yatsa ya ce, "Wannan ita ce rana ta ƙarshe. Ko da wasa kada da kuma ganin ka da 'yata. Ni dai ba zan baka ita ba. Balantana kai zuriya Ododuwa." Yana ƙarashe magana haka bai jira cewa Bolan bai shige ciki yana sababi. Sana ta ƙara lafiyawa. A yadda take tunanin ba zai ganta ba. Innani ta ce, "Lafiya Alhaji, me ya faru ne?" Sai da ya fara gaishe da ita sannan ya fara faɗa mata duk abin da ya faru. "Alhaji sai haƙuri, sha'anin yaran yanzu. Ai ta kyauta. Idan ki gama ɓoyen sai ki fito mu tafi. Idan sai 'yar ki ta zo. Ni da matan da kika ce za ki zauna, na san da wata a ƙasa." Dole ta fito daga bayan Innani ta shiga shirya kayanta, yayin da shi kuma suke ci gaba da zantawa da Innani. Tana ƙara bashi haƙuri. A mota ko kallo bata ishe shi ba. Sai da suka isa gida ya zauna da ita cikin sigar lallashi ya mata nasiha. Ta yi tsit tana sauraron sa, amma a zahiri duk abin da yake faɗa ta bayan kunnenta ne, domin yadda take jin Bola a zuciyarta da yadda ya jaddada mata zai karɓi addinin musulunci, ta ji ba za ta yi haƙura da shi ba. A gabansa dai ta nuna ta ji ta ɗauka, sai dai a zuciyarta ta yi ƙudurin bin wasu hanyoyi har mahaifinta ya gane Bola shine zaɓinta kuma shi za ta aura, tunda babu inda auren su ya haramta idan har ya karɓi addinin musulunci. Tsawon sati ɗaya babu wani abu da ya sake faruwa. Sana'i ta hannu ta haƙura da Bola a gidansu, ayyukanta na ƙwarai. Duk da dama babu wanda ke zanta hira Bola da shi, sai dai bata daina waya da shi ba. Duk daren duniya za ta kira shi, ko shi ya kira ta, su sha fira cikin aminci da kuma nuna ƙaunar juna. Sana biyu ce za ta iya sanin wannan hira, ita kuma ba ta nan, tana gidan Innani. Ko da ma tana nan babu abin da za ta iya yi domin daƙile faruwa haka. Gani yadda Sana'i ta kwantar da hankalinta, ya sa Alhaji Adam ya dinga janta a jiki, ko abinci baya ci sai tare da ita. A wani lokaci ne kaɗai za a adarwa Alhaji Adam ya je da Sana kulawa iyaye a tarihin rayuwarsu. Ranar Asabar bayan la'asar, Sana bi ta dawo gida saboda Innani ta ware. Alhaji Adam yana gida yau cikin nishaɗi yake. Saboda nasarar da ya samu na kammala wani kasuwanci dai da wasu mutane, ya samu alheri mai ɗimbin yawa. Yana zaune a babban falonsa, Inna Oneza da Sana duk suna zaune ana ta hira a cikin nishaɗi. "Assalamu alaikum." Aka salama daga bakin ƙofar falon. Inna Oneza ta amsa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Mata guda uku suka shigo. Inna Oneza da Alhaji Adam suka zabara sakamakon kaɗuwar da suka yi na ganin waɗanda suka shigo. Rahina ce da Labishet sai wata mata 'yar rakiyar su. Dukkanin su sai suke da dogayen riguna irin na mutanen Saudiya. Alhaji Adam ya dinga kallon su yana ambaton Rahinatu. Jin sunan da ya ambata ya sa Sana da Sana su ma suka miƙe tsaye suna kallon matan.
Ko ba faɗa musu ba, sun can ko macen da ke tsakiya ita ce Rahinat, saboda yanayin da take yi da Ummi. Kina ita ce mahaifiyarsu da ina ne ke faɗa musu ta rabu da mahaifinsu ta tafi Saudiya ta suna da shekaru 6 a duniya saboda neman kuɗi da kuma ganin talaucin da mahaifinsu yake da shi a wancan lokaci. Rahina ta murmushi ta ce, "Adam, ka gani kamar a mafarki ko?" Kafin ya ce wani abu, Inna Unaiza ta nuna musu kujera ta ce, "Ku zauna." Suka zazzauna. Inna Unaiza ta dubi Sanabi ta ce, "Ku yi sauri ku kawo musu abin sha." Labisha ta yatsa na fuska ta ce, "La, ba sai an kawo mana komai ba. Ku zauna mu yi abin da ya kawo mu don ba mu zo ɓata lokaci ba." Hajiya Unaiza ta ce, "Haba dai, ai ko ba ku san mu ba kwa sha ruwan gidan nan." Sanabi ta nufi firiji ta ɗauko musu robar ruwa da kofunan tangaran ta kawo. Rahina ta ɗauka ta ce tana kallon yaran ta ce, "Ko ba yi min fashin baki ba, ‘'yan biyu na ne suka girma haka, kuma tsoni ce uwar ku Rahinat." Sanabi mai kulafacin ganin uwa ta matsa da sauri, fuska tana nuna farin ciki. Yayin da Sana'i take mata wani irin kallo na rashin karɓuwa ta ce, "A'a, ke ce dai Rahinat, amma ba mahaifiyata ba, domin ni bana son wata uwa mai son abin duniya." Alhaji Adam ya daka mata tsawa ya ce, "Kina hauka ne? Mahaifiyar taki kike faɗa haka?" Ki rashin tsoro ta ce, "Baba, mahaifiyar mu ce za ta tsallake mata tafi uwa duniya domin neman kuɗi? Ai na ji labarin komai. Ta rabu da kai ne saboda baka da kuɗi ta tafi Saudiya neman kuɗi. Da haka ni ba uwata bace ba in." Kafin ta ƙarasa faɗa abin da za ta faɗa, Alhaji Adam ya wanke mata fuska da mari, ya ɗaura da faɗin, "Idan biki hattara ba sai na sassaɓa miki a gidan nan mara kunyar banza." Sana'i ta wuce fu zuwa ɗaki, tana jin raɗaɗin marin da mahaifinta ya mata akan butultacciyar mace irin mahaifiyarta. Rahina ta yi murmushin takaici, domin zahiri ta ji haushin maganganun da 'yar cikin ta faɗa mata. "Ai da ka ƙyale ta Adam, na san zafin rashin na ne ya haifar mata da jin haushi na." Labisha ta duba Alhaji Adam ta ce, "Adam, ka ga yau da gobe kayan Allah ko? Yau shekaru 12 gabanmu da Najeriya. Abu kamar wasa gashi Allah ya dawo da mu." Alhaji Adam ya jinjina kai yana jin abu biyu na dawowa cikin zuciyarsa. Farin ciki da rashin sa na dawowar Rahinat. Farin cikin nasa saboda tsayin shekarun da aka ɗauka ana tunanin ta rasu, ashe tana raye. Bakin cikin kuma abubuwan da ta yi masa ne a can baya. Labishat ta ci gaba da cewa, "Rayuwa kenan, yau satin mu ɗaya da dawowa daga Saudi Arabia, mun sauka a birnin tarayya ne domin jiran isowar kayayyakin mu. Masha Allah, zuwa yanzu dukiyar da Rahina ta je nema ta iso Najeriya, shi yasa muka dawo domin sauke tsohon alƙawarin da muka yi da kai na warware auren ƙwaƙwaryarka da Unaiza. Ka san da zafi-zafi akan daki ƙarfe, kuma zuciyar Rahinat babu kowa a cikinta sai kai, saboda jarababban san da take haukan yi maka." Hajiya Unaiza ta dubi Labishat ta dubi Alhaji Adam cikin rashin fahimta inda maganganun suka dosa. Alhaji Adam ya yi murmushi kafin ya ce, "Wato har yanzu kina nan a matsayinki na mai shiryawa da bada umarni ko? To ina yi muku albishir, wannan ɗan wasan ya fi ƙarfin shirin da kuke son saka shi a ciki a matsayin tauraro." Rahina da Labishat suka dubi juna, irin duban ruɗani da tashin hankali. Sannan Labishat ta dariya ta ce, "Iye, ai ba sa haka abin yake ba. Malam, kana nufin wuyanka ya kai tsaiko? Kai saka turjiya ga umarnin mai umarni a matsayinka na ɗan wasan da ba shi da gatan dubawa?" Hajiya Unaiza ta yi saurin cewa, "Don Allah me ke faruwa?" Labishat ta juyo da dubanta gare ta, kai tsaye ta ce mata, "Ah, kina nufin biki san abin da ke faruwa ba?" Rahinat ta yi saurin ƙarin bayani. "Mun rabu da Adam ne akan zan je Saudiya na dawo ya maida ni. Saboda tsananin kishinsa da nake yi, na san zai yi wahala har na dawo bai auri wata ba. Da haka muka yarjejeniya da shi zai yi auren riƙon ƙwarya da ke. Idan na dawo a warware auren." Hajiya Unaiza ta dubi Alhaji Adam sosai ta ce, "Alhaji, wai da gaske ne ko mafarki ne?" "Ƙyale saka karu don Allah. Sun ɗauka kowa ma yadda suke saunoni haka yake?" Labisha ta ce, "Shegen talaka, ai da bai iya samun guri ba." Alhaji Adam ya nuna ta da yatsa, kin tsananin ɓacin rai ce, "Fitan min daga gida ko na sa a kulle mike." Ta dinga yi masa kallon uku saura kwabo ta ce, "Ban da ƙaddarar jaraban san da wahalalliyar nan ke maka, har ka isa ka haɗa ido da ni? Balantana ta ko wannan mataccen gidan?" Rahina ta ce, "Adam, wai me kake nufi? Ka nufin ba za ka saki Unaiza game da ni ba?" Kai tsaye ce mata, "Ashe kin kai wannan matsayi? Ai na ɗauka yadda kika kyamaci talauci na a can baya. Yanzu wanki Saudiya ki haɗu da mai kuɗin da ya fi ni komai a shurar da ya kamata so. Sai ga kin bige dawowa gare ni. Abin da kuma baki sani ba shine ba zan taɓa dawowa da ke gidana ba ko da babu salihan mata irin Unaiza tare da ni." Rahinat ta ɗaura hannu a ƙirji kafin ta ce, "Wallahi baka isa ba Adam. Dole ne a warware wannan auren ƙwaryar. Kai ka isa maka ja da ni? Yaushe kai wayewar?" Labisha ta ja dogon tsaki ta ce, "Kada ma ki wahalar da kanki, don ma kin sani dole ne warware wannan auren ƙwaryar ko ta wani hali ne." Tabɗi jan. Kun ji fa, ko ya lamarin zai kasance?
Alhaji Adam ya dinga murmushi yana kallon sa wulaƙance kafin ya ce, "Sannun ku fa, mai shirya da mai bayar da umarni, lallai kun ci ƙwararru. To amma ina ganin sauran mutunci da kima ki Rahinat, ki kwashi ga ƙawayen ki ku bar min gida." Labishat da ta gama tunzura ta nufi ƙofa, yayin da Rahina idanuwanta suka jajawar ta ce, "Adam, ni kake wulaƙantawa haka? Ka manta gatan da na yi maka? Ka manta alƙawarin da ka ɗaukan min?" Ya nuna mata hanyar da yatsan hannunsa. "Ki fita na ce miki, akwai zuriya a tsakaninmu, ba na so na ci mutuncinki." Ɗayar wadda tun zuwansa bata ce komai ba, ta miƙe ta bayan Labishat suka fice. Rahinat kuwa girgiza kai kawai take tana girmama mamakinta. Ta buɗe baki cikin murya da ta gama cika da takaici da nufin yin magana. Kafin ta fara ma, na ya ɗaga mata hannu. "Kar ki shiga hurumin da ba naki ba. Rahina, na ce miki fice min daga gida. Wallahi kar ki bar idanuwa na su rufe a kanki." Ta juya tana girgiza kai kafin ta ce, "Wallahi ka ji na rantse, baka yi saka wulaƙanta ni ba, kayi kaɗan. Kuma ka kwana da sanin duk tsiyarka sai ka cika alƙawarin da ka ɗauka min na dawoma da ni a rayuwarka." Ta ƙarashe maganar tare da ficewa daga falon ba tare da ta jira jin wani abu daga gare shi ba. Sanabi ta zube akan kujera tana zubar da hawaye, gaba ɗaya kanta ya ɗaure. Tausayi mai tsanani ne ke ɗawainiya da ita. Inna Unaiza ta dubi Alhaji Adam cikin raunin murya ta ce, "Alhaji, don Allah menene gaskiyar lamari?" Ya ɗan kyaɓe fuska ya ce, "Eh, wancan lokacin kuma Rahinat ta nemi na sauwaƙe mata igiya aure na saboda tana kwaɗayin zuwa Saudiya neman kuɗi. Na kuma sauwaƙe mata. Sai saka mu wani sabon shirme da ban san da shi ba, wai za su yi min auren ƙwanƙwarya. Shi ne yanzu ta dawo, ta ɗauka ni ma mahaukaci ne kamar ta." Inna Unaiza ta yi shiru, tana jinjina lamarin a cikin zuciyarta. Alhaji Adam ya dawo da dubansa ga Sanabi ya ce, "Ki daina zubar da hawayenki. Rahina ba ta ji tausayin kanta ba, balantana wani ya ji tausayinta. Ta biya ƙawayen zamani sun kai ta sun baro." Ta yi shiru kawai tana share hawaye. A ranta kuma tana jin ƙaunar mahaifiyarta. Ta daɗe tana son ganin ta, ga shi Allah ya haɗa su, amma babu damar su ci gaba da rayuwa tare. Alhaji Adam ya wuce ɗakinsa cikin ɓacin rai. Duk farin cikin da ya wayi gari da shi a yau ya gushe. Rahina ta zama tauraruwa mai wutsiya a gare shi. Inna Unaiza har yanzu ta kasa nutsuwa. Ta rasa yadda za ta fassara wannan bahagon lamari wai auren ƙwanƙwarya. Ta sani Adam mutum ne mai ilimi managarci, wanda a kallo ɗaya za ka fahimci haka tare da shi. Ta dubi Sanabi, tausayin yarinyar ya kama ta. Ta san tana kuka rashin dacen mahaifiya da ta yi ne. A tunaninta kenan. Murya sanye ta ce, "Husaina, mu yi haƙuri da yadda lamari ya zo mana. Hakika akwai murɗiya. Sai da muka miƙa wa Ubangiji komai zai kawo mana sauƙi." Sana ta yi shiru sai ajiyar zuciya take saukewa. Inna wani zama ta miƙe ta shige ɗakinta. Zuwa wani lokaci, Sana ta miƙe ita ma ta wuce ɗakin su. Ta tare da Sana iya kwance a kan gado tana kallon silin idanuwan ta buɗe. Sanabi ta zauna gefenta cikin sanyin jiki tana shishiƙar kuka. Sana'i ta dube ta, ta kawar da kai ta ce, "Wallahi ko Abba zai kashe ni ƙarewar duka ba zan taɓa son Rahinat ba. Tunda ita ma ba ta son mu, ni ma ba na son ta." Sanabi ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yar uwa, kar ki shiga lamarin su Abba. Ita uwar mu ce, duk duniya ko ba mu da kamar ta." Ta ana mata rara kafin ta ce, "Ke dai ce baki da kamar ta, amma ni ko a hanya bana fatan mu haɗu." Sanabi ta buɗe baki za ta yi magana, Sana ta ɗaga mata hannu, "Kin ga, kike zo ki dame ni, ki bani da abin da nake ji, yauwa." Ta ƙarishe magana tare da juya baya. Hakan ya sa Sanabi ta yi shiru tana jin takaicin yarwar tata. Haka sa kasance cikin ƙunci duka gidan, kowa da abin da yake kokawa. Rahina ta kuka kawai take yi, yayin da Labisha take jan mota tana jin tsaki. Haushin Rahina take ji, yadda take kuka kamar ƙaramar yarinya akan namijin da take ganin bai isa zubar da hawaye domin sa ba. Labisha ta duba Rahina cikin takaici ta ce, "Wai kuka da maganin me zai yi miki ne da ba za ki daina yin shi ba?" Rahinat ta girgiza kai ta ce, "Ba za ki gane halin da nake ciki ba. Sanin kanki ne ina matuƙar son Adam. Duk mazan da ke duniya ban ga wanda ya kai Adam ba." Labisha ta kuma jan tsaki ta ce, "Allah wadare da zuciya irin taki. Haba, me ake da irin ki Rahinat? Namiji ɗaya sai ka ce shine autan maza? Wallahi ko shine autan maza. Idan ni ce ke, yadda na tara abin duniya zan yaki ce dan banza na huta. Amma ke kullum magana matsiyaciyar Adam?" Rahina ta ce, "Ni dai dan Allah ki saurara min da cin mutunci na, ina son Adam." Yanda ya magana cikin nuna ɓacin rai, ya sa ita magan Labisha ɗin ya kuma ɓaci. Sai ta ja baki ta yi shiru. Sun ci gaba da tafiya sannan Rahina ta ce, "Gidanmu za ki kai ni fa." Ba tanka mata ba ta juya su yaron mota zuwa hanyar Ƙirau. Mintoci kaɗan suka isa a ƙofar gida Labisha ta tsaya. "A nan za ki kwana ko kuwa jiran ki za mu ki fito?" Rahina ta ce, "Ku bar nan za mu waya." To, Rahina ta fito daga cikin mota. Labisha ta ja suka fice. Rahina ta share hawayenta, ta daidaita nutsuwarta sannan ta doshi cikin gidan. Innani na kwance akan doguwar kujera ta jiyo sallama. Ta miƙe zuwa tsakar gida. Numfashinta ya kamar zai ɗauke saboda firgitar da ta yi na ganin Rahinat. Bakinta na rawa ta ce, "Rahinat, Ke ce kuma farki nake yi? Rahina ta yi murmushin yaƙi ta ce, "Ni ce Innani, ba mafarki kike yi ba. ‘Yarki ce Rahinat, Allah ya mata dawowa." Innani bata fita daga halin mamaki ba ta ce, "Shigo, shigo." Suka shiga cikin ɗakin. Rahina ta gaishe da Innani tana faɗin, "Innani, Allah ya yi mana da gaban ganawa. Kullum addu'a ta Allah ya sa ni tare da ku cikin ƙoshin lafiya." Innani kalar Rahina kawai take yi, ta saya mata sosai, ta kuma kamar Balarabiya. "Allah ya hukunta kam zaki tarar da ni a raye, don ban kwana 2 da tashi daga ciwo ba. Rahinat, ina kika shiga tsayin shekarun nan baki dawo ba?" Ki kwantar da hankalinki Innani, alkhairi ne ya ɓoye ni. Bayan mun sauka a Shahara City inda masaukin Aminiya ta yake, mun zauna har zuwa lokacin Umara. Muka gabatar sannan muka koma Ta'if. Cikin ikon Allah mun fara kasuwanci. Na haɗu da wani Balarabe ɗan ƙasar Sudan, inda ya nuna yana sona. To su can suna da malaman da kan ɗaura musu aure idan nisa irin namu ya kama. Ganin nisan da ke akwai, gashi kuma ina ƙaunar Ahmad bin Sudes, shine yasa na amince aka ɗaura mana aure. Na san ku kanku za ku yi farin ciki idan ku samu wannan labari. A Jidda muka zauna da shi. Kullum ina masa ƙorafin son zuwa gida, yana bani haƙuri. Na bari zai samu lokaci mu zo tare da shi gaba ɗaya. A lokacin kuma aminiyar tawa ta yi aure a can Pakistan, don haka ta yi min nisa sosai. Babu wanda na sani da zai kawo muku saƙona. A haka nake zaune har tsayin waɗannan shekaru. Kwatsam, Allah ya yi wa mijin nawa rasuwa shekara 1 kenan. Sai na tsaye aka raba gado tukunna muka tauni da aminiyar tawa, wadda ita ma aurenta ya mutu. Yau satin mu ɗaya da dawowa. Mun sauka a Abuja. Saboda dukiyata bata iso bane ba, yasa muka tsaya har sati. Jiya komai nawa ya ƙarasa isowa Najeriya, shine muka taho yau. Innani ta sauke gwagwanin numfashi ta ce, "Ba ki kyauta ba Rahinat, kin bar mu da zulumin ko kin rasu." Rahinat ta ce, "Ku yi haƙuri Innani, wallahi dan babu yadda zan yi ne, amma kullum kuna raina. Ina baba da inna Badariya?" Innani ta ce, "Allah ya yi wa malam rasuwa tun shekaru 6 da suka wuce, Badariya kuma ta yi aure." Rahina ta zabara ta miƙe cikin tashin hankali ta ce, "Baba ya rasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Kawai sai ta rushe da kuka. Har ga Allah ta ji mutuwar malam ƙwarai a ranta. Da daddare sun zo bacci, Innani ta dinga ba Rahina labarin abubuwan da suka faru bayan tafiyarta. Rahina ta yi shiru tana sauraron ta, tana kuma jin ɗacin abin da Adam ya yi mata. Wanda ta riga ta sa wa ranta ko za ta yawo tsirara sai ta koma gidansa. Bayan Innani ta gama bata labari, ita ma sai ta shiga zayyano wa Innani irin dukiyar da ta mallaka. Da ƙarshe ta ɗora da faɗin, "Gobe idan Allah ya kai mu zan koma Abuja, za mu kwaso kayan mu. Akwai wani gida da aminiyar tawa ta siya mana a nan, za mu koma can kafin a kammala gidan da za mu fara. Kuma zan saya muku gida. Idan na dawo Abuja zan je gidajen 'yan uwa su gani hankalin su ya kwanta." Innani ta ce, "Haka yana da kyau, amma muki bar mu a nan, abin da ni kaɗai ce." Rahina ta girgiza kai ta ce, "A Innani, abin kunya ne kamar ni. Yadda nake da ɗimbin dukiya na baki a wannan kongon gidan. Amfanin dukiya ta ku ji daɗi. Har Saudiya ma zan biya miki, je ki sauke farali." Innani ta ce, "Ai Alhaji Adam ya biya mana. Rashin lafiya ta ce ma ta kawo jinkiri. Amma tunda na samu sauƙi, Latin zai zo ya ɗauke ni a ƙarasa abubuwan da ba a ƙarasa ba." Rahina ta ji tsawo jin ta ambaci Adam ta ce, "Innani, har yanzu Adam na zuwa gaishe ku?" Innani ta ce, "Eh mana, ba na faɗa miki kafin malam ya rasu ba ma sai da ya biya masa Makka? Ai yaron nan yayi mana halarci yadda kika samu muka haife shi." Rahina ta ce, "Allah sarki, ai tunda na dawo sai na koma ɗakina." Innani ta ji magana kamar da mashi, ta yi saurin tashi zaune kafin ta ce, "Ki koma ɗakin ki? Kina tunanin Adam zai mai da ke gidansa?" Rahina ta yi murmushi kafin ta ce, "Insha Allah, ai na san har yanzu yana sona." Sai Innani ta yi shiru, amma a ranta tana ƙaryata yiwuwar haka, saboda ta san irin zaman haƙurin da Adam ya yi da Rahina a can baya, zai wuya yanzu ya mai da ita. Da yake abin na Allah ne, sai ta daina shakku, ta miƙa wa Ubangiji lamarinta. A santa inda Adam zai mai da Rahina gidansa, za ta ji daɗi sosai. Ba su ne suka samu bacci ba sai ƙarfe 2:30 na dare. Washe gari misalin 11 na safe, Labisha ta iso unguwar. Ta yi wa Rahina waya cewa tana ƙofar gida tana jiranta. Rahina ta fito suka gaisa ta ce, "Ya kamata ki shigo ku gaisa da mahaifiyata." Labisha ta fito daga mota suka shiga cikin gidan tana yatsa na fuska cikin alamun kyamata. Sam Rahina bata ji daɗi ba. A yanzu an wuce wannan lokaci za ta dinga nuna mata abin da take nuna mata. Dan dai akwai sauran taimakon Labisha ɗin da take nema ne ya saka ta ta share. Suka gaisa, Rahina ta yi wa Innani bayanin Labisha sannan suka yi mata sallama suka bar gidan. Bayan sun ɗauki hanyar Abuja, Rahina ta dubi Labisha ta ce, "Labisha, har yanzu ban cikin ce komai ba." Labisha ta ce, "Game da me fa?" "Game da komawa ta gidan Adam." Ta ja tsaki kafin ta ce, "Na lura idan biki koma gidansa ba, mutuwa zaki. To ta inda aka ai ta nan ake sauka ko? Kin san wancan karan ma sai na sa haka yaki a kansa. Wannan karan ma aikin zamu sa yi masa." Rahina ta san yaran ta ce, "Yawa aminiyata, yanzu na ji batu.
Wallahi da zan iya kwatanta miki da nake son Adam, ke kanki sai kin tausaya mini. Labisha ta ce, kuma har sai yaushe? Ai ko makaho ya laluba ki, ya san jaraba son Adam nake kewaye jinin jikinki. Rahina ta yi dariya cikin jin daɗi ta ce, yanzu yaushe za mu je a yi aikin?" Labisha ta ce, "Ake bari dai hankali ya kwanta ko? Kwanciyar hankali na na ganna gidan mijina." Labisha ta dube ta cikin jin haushi ta ce, "Ki san dai dole sai na huta ko? Da haka idan maza ki kwantar da hankalin ki kwantar. Tunda kina son Adam, dole sai kin koma gidansa. Amma akalla mu huta wata 2 ko 3 kafin kuma mu san yadda za mu bullo wa abin. Kuma kin ga yanzu akwai maganar siyan filinki da ginin sa. Shi kansa wannan wani abu ne mai cin lokaci ko?" Rahina ta ce, "Ba sai tsayar da komai ba sai na koma gidana?" Labisha ta harare ta kafin ta ce, "Jigaula, wato yadda idan kin koma zai amfani da ƙarfin son da kike masa ko ya handa mai duke da kika sha wahalar tarawa ko?" Rahina ta kuma yin dariya ta ce, "Banda abinki Labishat, don wani nemi dukiyar? Kar ki manta don bana samu abin da za mu rayu da Adam ne ba tare da mun takura ba, shi yasa na nema. Kin ga kuwa kai da kaya a duk mallakar wuya ne." Cikin gatsi Labishat ta ce, "Kwarai kuwa kya iya bashi ma duka dukiyar." Rahina ta ce, "Kin ga yadda 'yan biyu na suka girma ko?" "Eh, na gani, amma wani ɗaya ba ta da kunya. Ni kuma kin ga ta fi kwanta min a rai, sai na ji kamar na kwato ta, yarinyar na burge ni." Labisha ta ce, "Da dukkan alamu za ki daɗe kina shan wahala kafin ta yarda da ke, domin na ga idanuwanta a bushe suke." Rahina ta ce, "Rabu da ita, bari dai na koma gidan nasu." To masu sauraro, ko Adam zai dai mai da Rahinat? Idan ya mai da ita, wani irin zama za su yi tsakaninta da Hassana da ta kullace ta? Wani abubuwa na su gaba da kasancewa? Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.